Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Zanen kadarata, babi na 16. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ka dawo min da Aliyu na. Ubangiji, duk inda yake ka jibanci al'amuran shi. Ubangiji, ka taimaki bawanka, ka rage mishi zafin zuciya. Tausayi ta bawa Anum tare da kallonta ta ce mata, "Amin iya." Juyawa matar ta yi kamar za ta faɗi. Anum ta riƙo hannunta suka fito daga cikin mutane, suka nemi guri suka zauna. Allah yi miki albarka, rabona da na sami mai taimaka min na yi aikin hajji cikin natsuwa shekara 8 kenan tunda suka min sanadin da na rasa zaki na. Amma Dijama, baki da damuwa, muna can ana rikici tsakanin Sharifa da Nana Aisha akan sun bar kin fita. Ke tafi can mara kunya, waye zai zo na ku yi ta juya shi kamar dan kamfe. Ki lokacin da muke zuwa a nan da namijin duniya, ai ko ke ba a haifa ba, yar banza da idanuwanta a tsakarka. Gwara Idrisu da Galisu muke aure da wancan mara ta idan. Isowar wasu tagwaye tawaga guda ya sa Anum kallon su, kallon da wata cikin su take mata irin kallon ƙurillan nan ne, duk da ransa a ɓace yake, amma haka bai hana su tambayar tsohuwa Dijama wace ce wannan da take tsaye a kusa da ita. Ubanki Zakariya ne. Sharifa, ki fita idanuwa na. Kallon Anum ta yi gabanta na faɗuwa, ita ma Anum kallonta take. Ke ba a koya miki gaida na sama da ke ba ne kike kallon ƙwayar idanuwan jama'a? In ji Sharifa. Da kai Anum ta yi sannan ta kalli tsohuwar ta ce mata, "Iya, zan tafi, Allah ya bayyana miki jikan kin nan." Amin yar nan, ai wallahi da a ce zai bayyana sai na zo har gidan iyayenki sun bashi aurenki. Aure kuma, wa me yasa da zaran kin ji haushin mu kike kiran mishi aure? Wallahi duk matar da ta kuskura ta kuma raban yaya Asad sai ta gwammaci kiɗa da karatu. Dan sai na lahira ya fi ta jin daɗi, in ji Sharifa. Kwantar da hankalinki baiwar Allah, ni ma matar aure ce da mijina, na haka babu wani tashin hankali ko damuwa da zai kawo ni inda kike. Bana fatan kaddarar da za ta kawo ni inda kike, in ji Anum. Wani banzan tsaki ta ja tare da kallon Anum irin kallon ƙiyayyar nan ne na lokaci guda na tsane ka. Ɗauke kai Anum ta yi tare da kallon wasu mata huɗu da suke gurin. Fara cikinsu mai tsananin kwarjini da haiba ta kalla, babu yabo babu fallasa, ta gaishe su tare da masu sallama ta bar gurin. Binta da ido matar ta yi tare da kiranta, "Baiwar Allah." Abin ya ba su mamaki. Innar ya Asad da bata magana ita ce yau da magana. Cikin jin muryar matar tare da nema inda ta taba jin makamancin shi ya sa ta juya. Wani irin girma da cika ido matar ta yi mata tare da miƙa mata hannu suka gaisa. Daga haka bata ce komai ba. Ita ma Anum cikin jin kunya da wani irin daɗi ya sa ta sake masa sallama ta bar gurin. Bayan tafiyar ta mazan suka zo. Kai jama'a, na ji kamshin Asad, ina yake? Kai, ba na son warki, ƙaniyar ƙanin ubanka. Yaushe muka fara wasar haka da kai? Anya Malik, kana da imani kuwa? Wato dan na mutu ku yi iya shegen da kuke so shine zaka ce ka ji kamshin turaren shi. Uwa ka gata can gaji dan banza ma kirin wofi, matsa min can. Haka ta yi ta masifa kafin daga baya ta ce masu, dan salon munafurci kusan ina mu da shine, bari ku ce kun ji kamshin turaren shi. Na kuma jin wannan maganar sai na muku shegen duka. Da haka suka bar gurin. Nana Aisha, baki yarda da abin da Malik ya ce ba ne? Ni da ina ganin yarinyar da ta taimaka wa Hajja ita ce take kamshin turaren shi. Juya mata bayana na Aisha ta yi tare da cewa, ni ma na yi zargin haka, amma ai ba 'yar ƙasar mu bace, baki ji kalar Hausar ta ba, sannan Allah ɗaya gari banban. Na ga jarabawar rayuwa da yawa, na ga ƙaddarorin rayuwa masu girma da bambanci, na koyi darasin rayuwa domin amfani da rayuwar gaba. Shiru ta yi sannan ta koma gadonta ta kwanta tana jin ciwon rashin mutuncin da ta yi bata yi wa Anum ba, domin ta so ta kuma samun dama ta kafta mata tijara. Don haka kawai ta tsana Anum, gashi kuma Hajja Dijama ta kuma cewa za ta haɗa ta da Asad. Tsaki ta ta sakewa har wani lokaci kafin barci ya ɗauke ta. A ɓangaren Anum, ita ma haushin matar take, duk da akalla za ta yi sa'ar matar yaya Sadiq, wato Anti Zaituna. Dauke kai ta yi da za ta kuma haɗuwa da ita sai ta zabga mata rashin mutunci don ta tsana irin kallon da take mata. A haka ita ma ta kwanta. Washe gari ta shiga gari ta yi siyayyar don an sauya tsarin dawowarsu. Kasancewar su ne jirgin ƙarshe a zuwa, sai aka ce su za su fara dawowa. Lokacin da ta je ɗawafi, zama ta yi tana kallon ɗakin Ka'aba. A hankali ta isa makama Ibrahim, ta kifa kanta akan tafin hannunta, wani irin kuka take tana gaya wa Allah damuwarta.
Ta jima tana kuka sannan ta ji an dafa kafaɗarta. Juyawa ta yi a hankali, matar ta sake mata murmushi. Kina son mijinki? Gyaɗa mata kai ta yi. Me matsalar ki da shi? Ta tambaye ta bayan sun fito daga cikin mutanen suka zauna. Wani irin girma matar ta yi mata. Sun koyar da idanuwanta ta yi tare da cewa mama na ba ta son shi, har ta shiga min iyaka a tsakaninmu. Kina son shi amma? Ta kuma tambayar ta. Eh, amma na haƙura da shi domin matar shi tana min gori, idan na yi magana sai ya mare ni, ya ce ina da zafin kishi. Riƙo hannunta matar ta yi sannan ta ce mata, duk wata mace da kika gani a duniya da nata kaddara, kar ki yarda mutane su hana ki fahimtar mijinki. Ki yarda akan yana raye ne saboda ke. Ban cika magana ba, amma saboda ke na jikin kwanta min a rai. Ki nutsu, ba a yin tarayya a saba wa Allah. Kar ki yarda mahaifiyarki ta raba ki da ni'imar da Ubangiji ya yi miki. Ubangiji Allah ya baku zaman lafiya. Daga haka ta miƙe, bata kuma mata magana ba har ta ɓacewa ganin Anum. Da ƙyar ta koma masaukinta sannan ta shiga tunanin yadda za ta fuskanci mamanta. Da batun tana son zama da Maude, don ko jiya da suka yi waya sai da ta kuma cewa ina nan akan bakana, idan ba za ki rabu da shi ba za ki koma gurin maman Sadiq. Amma ki sani ba za ta taɓa barin kiki farin ciki a rayuwarki ba, domin duk wani farin ciki akan yaranta da jikokinta zai kare. Idan baki manta ba, ai na sha gaya miki ke arziki na ce. Na haife ku, amma ke ce yarinyar da za ta cire min kitse a wuta. Idan baki cire min ba, ai ba za ki cilla ni wutar ba. Anum, wato kina bin na sharrin duniya, kina son sana amin, amma babu komai. Bayan sun yi waya da ita ne ta kira Maude, asalin kiran ya shiga amma kuma bai ɗauka ba, kamar ta hakura sai ta ji ba za ta iya hakura ba. Kuma kusan ƙarfe 1 na can ne, don haka tana kuma kira aka ɗauka. Na gode mai shayi, maza yi min yadda zan ji daɗi. Abu kazanka zai kashe ni mai shayi. Sake wayar ta ya faɗi tare da tarwatsewa. Tari ta fara wanda bata san ta ƙware ba, da ƙyar ya tsaya sannan ta koma gefe ta sha kuka kamar me. Bayan wasu kwanaki ta shiga kasuwa ta yi sayayyar tsaraba, jaka guda ta saya mashi cikin damuwa da kishin da yake ɗawainiya da ita. Suka gama aikin hajjin suka dawo, bai je ɗaukar ta ba, amma suna sauka a jirgi abin da ta fara tambaya ina Maude. Kallon ta yayin ta maza suka yi sannan suka ce yana can. Amma me? Dan Allah kar ku gaya min abin da zai saka na mutu, ta faɗa tana zare musu ido. Yana nan lafiya. Haka ta bi motar alhazai, su kuma suka bi motar su. Lokacin da suka iso aka kuma tarkata su zuwa gidanta. Gidan ya samu kulawar shi tsaf ko ina. Haka aka yi ta shigo mata, amma bai shigo ba. Ba ita ta samu ganin shi ba sai da Isha'i ya shigo, lokacin bata fito wanka. Wargi ta yi da towel ɗin hannunta ta iso da gudu ta rungume shi tana ihu. Jikin shi a mace, haka ya sa shi runguma bayanta. Shikenan ta faru ta ƙare, ya faɗa a ƙasan makoshinsa. Murnar da take ya sa shi ɓoye damuwar shi. Haka suka zube a gadon tana dariya tare da nuna mishi haƙorinta. Cire ƙaramin towel ɗin ta yi tare da ɓalla aninar rigar shi tana wasa da jikin shi. Murmushi lokacin da ya ji tana mishi wasu abubuwan, riƙe hannunta yi ta kai fuskarta. Na dawo domin kai, na kuma ajiye komi domin kai. A yanzu na shirya baka rayuwata domin ka. Na sani, amma rayuwar mu da bambanci. Ke iska ce a bar buƙatar rayuwar wasu, ni kuma ruwa ne. Haka zalika babu wanda zai fahimci ainihin abin da yake damuna. Anan alhamdulillah buri na ta kin yi aikin da mahaifinki ya yi miki alƙawari. Anum, na so mu gina, za mu iya gina rayuwar mu insha Allah. Za mu iya, kaji a ranka za mu iya. Duk wani abin da ta san za ta yi ta yi, amma Maude ya kasa amsar wannan tayin, kusan a jikin shi ta yi barci.
Jikin shi ya mutu sosai, tausayin Anum ya kama shi, ya kuma ji a ran shi dole ya rabu da maman Aminu, amma kuma yadda suka kai shi kotun tashin baba ya yi mungun sanya shi tashin hankali idan ya tuna wa'adin da aka bashi ne ya sake ta ko kuma a yi mishi abin da zai damu da kanshi. Kasancewar shi bako, abubuwan da suka mishi na cin zarafi ya yi yawa, amma saboda malam da Umma ya bar su da Allah yana son matar shi suka raba su, sannan suka kuma bashi kuɗin da ya kashe. A hankali ya kuma rungume ta tare da shafa bayanta. Kaddarar Ubangiji rubutacciya ce. Washe gari da bayan sallar asuba suka haɗu da malam, gefe suka tsaya da Maude sun tattauna sosai, bai gaya mishi ga abin da yake faruwa ba, amma ya yi wa malam hannunka mai sanda, sannan ya furta takardar da ya kasa miƙa mishi. Ji yake kamar kar ya miƙa mishi, jikin shi wani irin rawa yake. Dafa shi malam ya zai magana, ya ce mishi a'a malam, kar ka yi magana, na kasa riƙe amanar da ka bani, na gaza fahimtar meye bambancin kawaici da ya kana. Malam, duk kawaicinka yau gani na zo gaban ka da takardar sakin yarda ka fi ƙauna. Ni ba Magartaccen mutum ba ne, na kasa rikonta, na kasa haƙuri da ita. Malam, dan Allah ka gafarce ni. Ni kuma na ce maka me akan mutanen da suka kai ka kotu? Ko ka zata ban sani ba ne? Iyali na sun maka rashin adalci ma da ko baka saki Khadija ba, ni zan ce maka ka raba da ita ka huta. Ka san me yasa naki magana tun farko? Na zuba ido na gani ko za su maka tajarar da mahaifiyarsu ta saka su maka, amma na gode domin kayan min abin da yaran da na haifa suka kasa min. Maude, wallahi ban kullace ka ba domin kayi haƙuri da Anam. Na gode sosai, Ubangiji ya baka yaran da za su maka biyayyar da kama. Daga haka malam ya mishi sallama ya shiga cikin gidan, zama ya a bakin ƙofar shi tare da kiran Umma. Sanye da hijabi ta fito tare da cewa, "Malam, barka da safiya." "Barka dai Mariya, gashi ki duba wannan saƙonni, kan ba zan iya dubawa ba." Jin haka maman Aminu ta fito don tana ji a ranta sakin Anam ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ubangiji, na gode maka da ka bani ikon ganin mungun sako. Alhamdulillah, Hauwa, ga saƙon yarki, ta miƙa maman Aminu da yake bata da kunya, sai ga ta tana salati. Daman na san ba zama da ita zai yi ba. Kawai ya aure ta ne domin ya lalata rayuwarta lokacinta. Ai mun san irin su magana marasa daɗi da kan gado, haka ta yi ta sakewa, sannan ta ja hijab ɗinta ta fice. Mariya, su ne suka kashe mata aure kuma ta zo tana wani irin magana. Cikin wani irin murya mai ban tausayi malam ya yi maganar. Wallahi sai ka zub da ƙwalla. Ka yi haƙuri. To Mariya, idan ban yi ba me zan yi? Ko zan ci gaba da koran Hauwa ne daga cikin gidana na bar su da Allah? Ubangiji yana madakata. Allah sai ya wargaza duk wani tarayyar da ba dan Allah aka yi ta ba. Malam, kar ka yi masa baki domin in ji Umma tana share kwallarta. Ba baki ba ne Mariya, rayuwar Anum zaki duba. Mutumin nan boyayyen mutum ne. Tun ranar da Fatima ta gaya min cewa wani mutum ya kira shi da wani suna ya ce ba shi ba ne. Bayan tafiyar shi mutumin yake ba ta labarin shi ya san cewa Maude ne Mejo, amma ya ki amsa mashi. Na saka ayar tambaya, don haka da kaina na fara binciken wasu abubuwan akan shi, sai dai ban yi nisa ba ya ce min, "Malam, kai ubana ne, don Allah ka dakatar da binciken da kake, ka bar ni cikin rigar aron da na yi, don Allah kar ka tsananta bincike, hadisin manzon Allah ne, don Allah." Tun daga lokacin na daina tare da watsar da abin da nake yi, amma babu komai, idan ma dan arziki suke sun yi wa kansu biyu babu. Daga haka ya miƙe zai shiga ɗakin shi, jiri ya kwashe shi zai fada. Umma ta riƙe shi da kanta ta kai shi ɗakin, sannan ta kira Binta ta gaya mata maza ta zo, jikin babansu ya motsa. A gidan Maude kuwa, tun da ya shiga bai kuma bin ta kan matan shi ba, ɗakin shi ya wuce ya rufe ƙofar ɗakin. Tun da yake da Nana Aisha bai taɓa jin ya sake ba, duk da ko bata haihu ba. Aka kuma ba shi auren Sharifa, wacce ita ma sun jima da ita har kaddara ta raba su ba su haihu ba. Amma daidai da rana ɗaya bai taɓa jin zai sake su ba. Amma lokaci guda dangin Anum sun saka shi yin abin da bai yi niyya ba, har alƙalin yana cewa ya bar musu unguwarsu da ƙofar gidansu. A nan ne ya ce wa alƙalin, "Na ji duk abin da ka ce, amma baka da hurumin ɗaga ni a cikin unguwarsu domin ina da abin yi a cikin unguwar. Auren ƙanwarsu na ji zan rabu da ita, don tun da nake ban taɓa taka kotu ko wace iri ba, amma yau saboda Khadija na tako ta, don haka zan ba bar ku lafiya, unguwar kuma babu yadda kuka iya da ni." Daga haka ya juya ya fice daga ofis ɗin, yana jin kamar zuciyar shi za ta faɗo. Muryar maman Aminu ya ji, idan haka ya lamshe idanuwan shi yana jin tana cewa, "Anu, fito mu je, Allah ya raba ki da kangin talauci, maza zo mu je a yi ƙwarya ta bi ƙwarya, ke sai dai a girka a baki ki ci, ba sai ki girka ki ciyar ba, domin ke matar shiga mota ne." A jiyar zuciya ya sauke, da a ce sun gaya mashi Anu mota take buƙata, ai da ya saya mata. Kallon mamaki take wa mamanta, "Ban gane ba, ina zan tafi bayan to sakar ya sake ki yayi?" Wani irin faɗuwa gaba tare da jin kamar zuciyarta zai duro daga kirjinta, haka ta riƙe kirjinta tana jin wani abu yana taso mata har wuyanta. Zubewa ta yi a ƙasa tare da ƙoƙarin neman numfashinta da yake ƙoƙarin barin gangan jikinta. Sai buɗe baki take. Da sauri maman Aminu ta shiga ɗakin ta ɗauko goran zanzan ta saka mata a bakinta, sai da ta shanye tas kafin ta sake wani irin kuka tana cewa, "A'a, wallahi ba zai sake ni ba, wallahi ba mishi komi ba." Da gudu ta nufi ɗakin shi, daidai ya miƙe zai rufe ƙofa ɗakin shi ta shiga da gudu tana ture shi. Faɗa jikin shi dai tana kuka tare da dukar shi tana tambayar shi, "Meye na yi maka? Me yasa zaka man haka? Na baka haƙuri jiya, na gaya maka zan zauna da kai. Me yasa ba za ka gane haka ba? Me yasa ba za ka gane abin da nake faɗa ba?"
Maude, ka yi yadda kake so da ni, ba zan hana ka ba. Amma kar ka ce za ka sake ni, don Allah ka rufa min asiri. Jingina yi da bango yana kuma jin wani tashin hankali a ran shi. Maude, ka ce ka fasa, ta faɗa cikin kuka. Ki yi haƙuri ki je gurin mahaifiyarki.
Yana gama faɗar haka ya cire ta a jikin shi tare da fidda ita waje, ihu take tana kiran shi. Ai koran maman Aminu ya ɓaci, ta rufe ta da duka tana jin ta har waje. Wayyo Maude, ka zo ka ce ka fasa. Maude, ka zo ka ɗauke ni, dan Allah ka ce ka fasa sake ni. Dan Allah Maude. Haka maman Aminu ta ja ta har gida. Suna shiga ta wuce ɗakin Umma da gudu ta faɗa jikinta tana kuka da ihu. Umma na, Maude ya sake ni. To Anum, amma na ga abin da kuke buƙata ya baku, me na kuka a ciki? Ba sakin kuke nema ba tsawon wata 5, alhamdulillah ya huta, ke ma kin huta. Amma ki sani idan ke ce kika zalunce shi Allah ba zai bar ki ba, idan kuma shi ya zalunce ki Allah ba zai bar shi ba. Daga haka ta nuna mata hanyar waje, tunda ta fita ta zauna a bakin ƙofar, a hankali ta shiga ɗakin malam ta same shi kwanciya ya da gingine. Zama ta yi tare da riƙe hannun shi yadda ta kifa kanta a jikin gadon shi tana kuka. Ya ji duk sai ya ji babu daɗi. Kar ki damu, ba shi ya zaɓi rayuwa da ke ba, tilasta mishi aka yi. Don haka ki yi haƙuri, ai na san uwata za ta iya ɗaukar haka a matsayin ƙaddarar ta ko. Malam, amma kuma yana da kirki kuma ya zauna da ni bai taɓa min dole ba malam. Ya isa anumulla dan baya son jin yabo ko gwanzartar Maude daga bakinta. Duk wanda ya tozarta Maude bayanta ne, duk wanda ya wulaƙanta Maude bayanta ne. Ita ce ta ba mahaifiyarsa damar a yi hakan. Suna cikin wannan yanayin Anti Binta bata iso suka gama duba malam sannan dan ita da abokiyar aikin ta ce kallon Anum ta yi bayan ta dawo daga raka ƙawarta. Anum, me ya faru? Wancan ɗin rainin ne, ɗan ciranin ne ya sake ta mana. Dama ai ba zai iya ba, malam ya saka bashi. To, ai ga sakamako nan. Kuka Anum take tare da cewa saka shi aka yi ya sake ni, shi ba zai sake ni akan kanshi ba. Allah sai ya saka min, an raba ni da mutumin kirki. Haushi ya kama maman Aminu, ta ɗauko mucen tuwo ta shiga kwala mata tare da gaya mata wasu kalaman da dole idan mutum ya natsu zai fahimci inda maman Aminu ta dosa. Daga cikin su kuwa har da cewa an asirce mata yarta da tsafin buzu ne. Magana wasu marasa daɗi. Daga Umma har Binta babu wanda ya ce mata ta tafasa balle ta ƙone. Har Binta ta bar gidan bayan Umma ta gargaɗe ta akan kar ta ji ta gaya wa 'yan uwanta mutuwar auren Anum. Wannan karan Umma zuba masa ido ta yi, domin da dare Anum tafiya take gurin waje ta saka shi a gaba tana kuka, inda take baya duba har ya tashi ya shigo gida. Nan ma da maman Aminu ta fahimci ta kashe maciji ne bata sara kai ba, sai ta kuma saka Anum a gaba suka bar Bauchi. Wannan shine mafarin fadawa ta hanyar da ban bulle ba. Na kalle su na ga suna kuka. Kallon agogon ɗakin na yi sannan na ci gaba da ba su labarin kamar haka. Tunda muka isa Bauchi ba a ce min komai ba, sai dai kaga daga kulawar da ake bani yasa ni fara jin kamar ana danne min kewar Maude. A hankali na so mantawa da wasu Maude. Watan mu 3 na manta da rayuwar shi sannan muka dawo da mama. Lokacin da Napep ɗin mu ya tsaya a ƙofar gidanmu, sauka na yi tare da fidda jakar mu. Kuɗin Napep ɗin zan mika, na ga an ba mai Napep ɗin kuɗin. Jiyawa ne muka kalli juna, ɗauke kai na yi saboda kamar ana watsa min ruwan zafi. Yana miƙawa ya wuce abin shi. Ɗauke kai Anum ta yi tare da kallon mamanta za ta yi magana, ta nuna mata ƙofar gida. Da gudu ta juya tana dariya. Umma ce tsaye tana murmushi. Runguma juna suka yi don ta yi kewar irin nata. Auta na, sannu da dawowa. Yauwa Umma na, na same ku lafiya. Alhamdulillahi. Mu shiga cikin gidan. Haka almajirai suka shigo mana da kayanmu tare da mama. Tunda na shiga cikin gidan nake raba idanu, ga baba Hamza ga baba Hama ta zo gidan, ɗakin da nake da shi aka bata. To yar gwal, har an dawo daga Lakwajan ne? I baba, mun same ku lafiya. Nau Umma na, ina malam ɗina? Na yi kewar shi. Yana nan, ɗazun ya zo duba kokin dawo. Wai irin murmushin take tare da gyaɗa mata kai. Haka suka shiga ɗakin maman Amina suka gyara ita da mamanta bayan ta sha ƙaton kashere tare da riƙe mata kumatu da kunne. Don kar ta ji kuma kar ta gani, wani dogon sabo ya shiga tsakaninsu da Umma. Gyaɗa mata kai ta yi, ita maman Aminu tana tsoron kar Umma ta ɗan karya mata abin da ta yi wa Anum na mantawa da Maude, shi yasa take gargaɗinta, sai dai kuma tsakaninsu babu wanda ya isa ya shiga. Bayan dawowarsu, ‘yan uwanta da malam sun ji daɗin ganinta. Gefe guda Zuzu da Fiwuti har gida suka zo mata jajen mutuwar aurenta. Kallon su take tana son tunuwa ita ta taba aure ne. Ƙarshe dai haka ta amsa musu. Tun daga lokacin suka kuma ɗinkewa kamar da can baya. Sake kulla alakar su ya sanya Anum ta koma sanin wasu abubuwan akan rashin kunya, fitsara wanda ya ci uban nada, ya kan ba a cewa komai. Ga shi iyan yawon tafiya biki ko ƴar uban waye. Tsakaninta da Maude harara da hantara, ta tsane shi sama da komai a duniya. Ba ta ƙaunar ta kalle shi, asali ma idan aka ce mata
Ta zaɓi mutuwar shi za ta zaɓa. Haka ta zama wata ƙaramar Celtics. Wannan na sauke ta, wannan zai ɗauke ta. Anum ko kasuwa ta shiga sai ta fito da zawarawa. Wannan gagaɗin da take yi sa ta kuma fallewa, su kansu zaurawan kashe mata kuɗi suke na bala'i. Anum ta zama wata big baby, ga maman Amina har maganin gyaran jiki take saya mata. Umma da malam nasu ido, uwar kwaɗayi baba hama, ana bata tana gulma, don ma Umma ba ta ɗaukar iskanci, tsefe ta take tare da nuna mata illar haka, dan ita Umma da zuciya ɗaya take tare da maman Aminu. Zaune take tana waya, Rilwani ya shigo, kallon ta yi saboda ta canza daga yadda ya santa a baya, tana shafa man bleaching ta kuma fari sama da na da. Yadda take wayar zaka rantse da Allah bakin ta ciwo yake saboda baka jin me take cewa. Bayan ta gama ce mata akwai wani yana miki magana a waje. Hijab ta saka tare da cewa to ka ce mishi gani nan zuwa. Tsaki ya sannan ya zauna abin shi, dariya ta yi sannan ta fita. Sauke gilas ɗin motar shi yana murmushi. Dafa goshinta ta yi sannan ta shiga kusa da shi. To mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka tsaya.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.